Ka ɗauko daga shafi ko iya nan kake kullum ana jina, Allah zai taimake ka, Allah zai taimake ka sai ya zaunan ma da shi. Idan ka ɗauko daga shafin Bakara ɗin, in ka zo muflihun, kana zuwa muflihun yau ka gama, ka ga ba tare da ka wahalar da kanka ba. Gobe in ka zo muhtadin, shafin innal ladina kenan ko? To idan kana yin haka kullum, kar ka yarda ka wayi gari safiya ta yi haka tafi wajen sana'o'inka kuma ya zama baka yi bitar karatun Alkur'ani ba. Jiya ina jin wasu yara muka yi ƙulhuwallahu da su. Ka san mafi yawanci 'yan Islamiyya in an zo magana ƙulhuwallahu sai ka ji an ce ƙulhuwallahu ahad. Haka ne ko? Haka ne? Kuskure ne. Idan ka ce ƙulhuwallah, ai lamun lamu lami guda biyu ne ko? Da alif da lam da lam sai haƙuri ko? Allahu. To in ka ce qul huwallahu ahad, sai ka ce qul huwallahu ahad. Ina fata an fahimta. Ka san idan mutum ya koya wa yaro karatu ba daidai ba, idan ya girma sai ya ce Allah ya isa, ko bai faɗa a fili ba. Ka ɓata mar lokaci, ka cuce shi. An fahimta? Shi isa idan wanda ya iya ya koya ma, to har duniya ta tashi za ka ga duk iya ƙoƙarin ka katar da shi ba za ka tar da shi. An fahimta ko? Kuma za ka yi ta ƙoƙari ka ga sai ka yi irin nasa, to sai ga Allah ya taimake ka. A dage. Shi Alƙur'ani yana daga cikin mu'ujiza ta manzan Allah ƙarshe, suna da cikin manyan mu'ujiza ta Alƙur'ani. Kowane littafi da Allah ya saukar, za a ga idan kana karanta shi, za a ga kana neman wani ɗan ƙari. Amma Alƙur'ani da ya zo sai ya gajiyar da kowa, sai ya ce ma farraɗina fil kitabi min shay'in, komai da komai yana ciki. Min shay'in fa, min shay'in, komai yana cikin Alƙur'ani. Saboda haka a dagi, bai halatta ga musulmi wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya yi wasa da iya karanta Alƙur'ani. Ba wani abu a duniya wanda duk abin da kaga baka iya ba, kawai kai ne baka iya ba. To amma duk abin da zaka iya barin Alƙur'ani ne. Shi kuma Alƙur'ani ba a iya karanta shi da baki. Na koyi baki na iya shi, wallahi al'azim sabo zaka yi. Irin wannan abin ta taso, ina gaya muku kwatankwacin gurare da yawa wanda da zaka karanta shi haka. Yanzu an ce akwai ayar da idan an zo an karanta an tsaya iya ayar, sannan ka sake gaba gaban ayar, sako ne tsabagi, wani ba zai yadda ba. Haka ne? To idan ba koya ma akai ba, za a gaya ma gurin yaya yake ba. Kuma suna nan a cikin Alkur'ani daban-daban. Saboda haka a dage, yadda yanzu muka yi shafi ana shafi biyu, mun kusa haɗa na uku ko? To ka yi ƙoƙari, wallahi in mun gama ƙur'anin sai ka ce da ni, "Malam, aya kaza," wallahi zan ƙara maimaita ta. Ai so nake a iya. An gane ko? Da Allah kar ku yi ƙoƙari ya zamana ana karatun ya zamana hankalinka yana wani guri, ko kuma kana missing ɗin karatun sai an zo bayanai. To lokacin in kana ma ƙofar masallaci ko kana bayan lokacin zaka shigo, wannan ne ya dame ka. Zan ta bayanan in ta yi, amma ranar da babu ni ko kuma karatun ya tsaya ko kuma ranar da ba a yi, duk abin da na faɗa ma ka manta. Amma in karatun ka iya, to yana nan a ƙwaƙwalwarka. An gane? Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna kan karanta, muna kan wato duk abin da muka karanta. Kada wani ya zo yi mun tambaya, "Malam, ai an ce kaza." Mazhabar Malikiya muke magana. An gane ko? To yau za mu shiga abin da yake kan huffi. Na yi iyayi na in ga kafin mu zo nan na zo da huffi, kun gaya me huffi, yaya huffi yake. Wasunku daga nan Idan ba a manta ba, wata shekara, Malam Abdullahi za ka iya riƙewa ko? Wasu baƙi da suka zo, sai na ce ya taso, ya zo da hukun. Ya nuna mutane gashi, huffi. To ana shafa a kansa. A mazhabar Malikiya ba a shafa a kan safa. An ji? Amma yanzu ana shafa a kan safar ko ba a yi? Wani ma in ya zo shan shafar bai iya ba. Duk wanda kaga ya zo shafa sai ya haka, sai ya bashi. To shaida ce cewa ba koya mara aka ba, ya ji ana yi, shi ma yayi. Ana ji na? Akwai bambancin na koya da na ji ana yi. Idan aka ce an shafi fuska, a to shafa fuska haka ne ko? An shafi kai, a shafa kai, an gane? Amma yaya ake yi? Wannan shine addini. Yaya ake yi? Wani abu ne yana kama da safa kuma yana kama da takalmi, dan in an sa shi ana iya tafiya da shi ko ba a sa takalmi ba. Ana jina? Kuma in an sa shi yakan zo nan hanna, yana iya zuwa hanna. An fahimta? Yana iya zuwa hanna saman idan sau. An kiyaye? Sharaɗin shafa a kansa ya zama lokacin da za ka sa shi kayi alwala. An kiyaye? Idan ka yi alwala ka zo ka shafe shi, abinda aka fi so in an zo shafa shine, ina taɓa faɗa, Malam Abdullahi, ya katina ya ake yi? Aha. Hannun ka manta, ya manta ko? Sai ya ɗauko abin daidai sai kuma ya gudu. Cewa ne idan ka zo gidan mutum, ka zo gida, shi mai gidan shi ne a ƙasa. An gane ko? Haka ne ko? Wannan hannun sai zama a haka, a sama. Wannan ana. Idan ka zo nan kuma, wannan ɗin sai dawo ƙasa, wannan kuma shi ne a sama. Haka ne ko? Hala baka taɓa, baka yi shafa, baka shafar. To,
Lokacin da ya zo ka yi shafar hannun shi wanda ya zo da koko, ka ce a ɗora shi hannun har sama gidansa.
Yawwa. An fahimta?
Har yanzu a haka za a yi.
A'a, a'a. Idan ka zo yin huffin, na so a ce mun zo da huffin. Amma in Allah da kafin mu sauke Izziya, zan zo da huffi. Zan sa a ƙafa, kuma zan gwada yadda ake shafawa. An fahimta? Amma har ka gama karanta mazhabar Malikiya ba za ka ga inda aka ce za a yi shafa akan safa ba. Ba fa na ce ba kyau ba. Ana ji na? Ba na ce ba kyau ba. Ai karatun muke ko? To za mu ci karo da kuma su kuma menene hujjarsu na cewa a yi shafa a kai. To layi ɗaya zan yi ko biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun fil mashi alal khuffaini. Fasali cikin shafa akan huffi guda biyu. Lil mashi ala alaihi, shafa a kansa, samaniyatu shurutin, akwai sharuɗa guda takwas. Duk wani abu wanda addini zai ce da kai sai ya gaya ma, in kai kaza daidai, in kai kaza ya ɓaci. Amma in a kwaran ƙwaƙwalwarka ne za ka ɗauka duk daidai ne. Haka ne ko? To za mu yi alwali. Al'awwalu, na farko, an yakuna jildan. Sharaɗi na farko ya kasance fata ce. To safa fata ce? Ba raddi nake wa masu waɗanda suka ce za a iya shafa a kai ba. An fahimta ko? Ina so na tabbatar da wannan hukunci A riƙe shi aka. Akwai abubuwa waɗanda suke a addini ba challenging suke buƙata ba. Abinda suke buƙata, in ka karanta wannan, ka karanta wancan, ikhtiyari ne, sai ka zaɓa wanda za ka yi. Jahilci shi yake kawo idan akwai a ilimi, ana jina, akwai waɗanda suka tafi akan kaza, akwai waɗanda suka tafi akan kaza. To jahilci ne tsabage ka ce duk wanda bai yi naka ba ba daidai ba, tsabagen jahilci ne. Amma in dai da ilimi ka gan shi yayi wancan, eh, sai ka ce akwai mutanen kirki waɗanda sun tafi a wannan fatawar tasa. Amma a ce a duniya, a duniyar ilimi, babu waɗanda ya dogara da su akai, shine ya ƙirƙiri wannan, to shine sai a yi masa question. An gane ko? Amma in dai akwai waɗanda suka tafi a ilimi cewa kaza, Allah ba zai haɗa bayan Allah, an gane ko? Waɗanda suke tsoron Allah ake musu raja'in tsoron Allah su zama gaba ɗaya akan son zuciya. An fahimta ko? Zan maimaita. Lil masihi alaihi, shafa akan huffi guda biyu, samaniyatu shurutin, akwai sharuɗa guda takwas. Al'awwal, na farko, an yakuna jildan, lalle ya zamo fata ce, lalle ya zamo menene? To da za ta zama leda fa, bai halatta ba. Da za ta zama yanki fa, bai halatta ba. An ji haka ne? Alhamdulillah.